Iran ta kama wani shahararren malamin addini wanda ya daɗe yana jagorantar sallah da aiwatar da hukunce-hukunce na addini a ƙasar da laifin leƙen asiri wanda yake yi wa ƙasar mamaya. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanar a ranar Asabar 20 ga watan Disamba na shekara ta 2025, yayin da suka sanar da aiwatar da hukuncin kisa ga wani malamin addini da aka samu da laifin leƙen asiri wa ƙasar mamaya, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta Mizan Online mai alaƙa da ɓangaren shari'a ta ƙasar ta bayyana. Wannan al'amura da ƙasar Iran ta bayyana da kuma zartar da wannan hukunci saƙo ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske ta ɓangaren tsaro, siyasa da kuma saƙon gargaɗi cikin yanayi na rikirkicewa da yankin Gabas ta Tsakiya ke ciki. Da farko dai, hukumomin Iran suna kallon leƙen asiri a matsayin laifi na cin amanar ƙasa, musamman idan ya shafi alaƙarta da ƙasar mamaya, wanda Tehran ke ɗauka a matsayin babbar barazana ga tsaron ƙasarta da kuma aƙidarta. Saboda haka, aiwatar da wannan hukunci yana nuna cewa Iran ba za ta yi sassauci akan duk wanda ya yi yunƙurin irin waɗannan al'amura ba da kuma wanda ya yi zagon ƙasa da tsaron ƙasarsu. Ko ma me matsayin wanda ake zargi, ko malami ne, ko farar hula ne, ko soja ne, ko ma wani irin mutum ne, kasancewarsa mai leƙen asiri, idan suka kama sa, iya al'amuran da su iya musu kenan shine su tura sa inda ba a dawowa. Kasancewar wanda aka kashe malamin addini ne, lamarin ya fi ɗaukar hankali ƙwarai da gaske, domin Iran ƙasa ce da aka gina ta ta tsarin mulki na kanta bisa jagorancin addini da kuma wato wilayatul fiqh. Wannan yana nuni da cewa gwamnatin tana son aikewa da saƙo ƙarara cewa ba a ba kowa kariya daga hukunci idan har aka samu hujja na cin amanar ƙasa. Ko da kuwa yana da rawani ko matsayinsa a cikin al'umma, ko da ma wani irin mutum ne, wannan hukunci dole za su zartar masa da shi. Wannan hukunci ya zo ne daidai lokacin da ake fuskantar tsanani na takaddama tsakanin Iran da Isra'ila. Tun daga wannan farmake-farmake da ake yi wa juna, wato na ɓangaren proxy war, zuwa farmake-farmaken leƙen asiri da sauransu. Iran da ta sha zargin ƙasar mamaya da kitsa wato farmake-farmake da kuma satar bayanai da kuma kai farmake-farmake cikin ƙasarta, musamman akan masana kimiyyan cibiyoyin soji da kuma wasu harka na al'amuran tsaro. Don haka wannan hukunci da ta yanke yana iya zama wani martani ne kai tsaye ko kuma gargaɗi da abin da Tehran ke kallon tsoma bakin Isra'ila a cikin harkokin ta na cikin gida. Hakan kuma ta yiwu ya canza wasu nazari da tunani masu ƙoƙarin shiga su ma su yi irin waɗannan al'amura, to irin waɗannan hukunci zai iya sa ya zama na cewa sun samu tsoro a cikin zukatansu. Duk da dai ƙasar mamayan ta sha suka akan irin waɗannan al'amura da suke faruwa da zargi da take yi wa ƙasar Iran da take haƙƙin bil'adama, yayin da ita kuma Iran ɗin take ganin wannan shine kaɗai mafitarta domin daƙile